Celebrity guda huɗu wanda suke da jahilin kuɗi amma ba sa taimaka 'yan uwansu. Jarumi na farko ya bar 'yarsa tana kwana Na farko muna da 50 Cent.
akan titi take kwana. Yana da mahaukatan kuɗaɗe, amma alaƙa shi da ɗan shi mai suna Maki baya wani more uban nasa.
Nasa ya bayyana wa duniya cewa uban nasa baya ɗaukar nauyinsa, baya masa komai, duk wani abu da ya buƙata wanda uba ya kamata ya ɗansa, uban baya masa.
Yaron ya bayyana wa duniya cewa ko a mota ga babansa a mota haya ba zai iya kallon sa ba, balle ya mai magana domin ya ci a matsayinsa na ubansa.
Ita wani malam ba ta dukiya bace ba.
Bayan nan kuma a jaruma ta uku da Mariah Carey. Wannan jaruma tana da dala kimanin miliyan 350. Wannan jaruma tana da kuɗi, tana huta, tana fantamawa. An wata na da fama da cutar HIV positive, amma a koda yaushe roƙon da take akan ta taimaka mata ta samu lafiya. Ko da daidai da kuɗin magani ta taimaka mata, amma ba ta taimaka mata. Amma wannan jaruma ta yi bilis, ta ƙi sauraron ta, ba ta mata komai, ba ta taimaka mata da komai. Jaruma ta biyu kuma jaruma mai suna Madonna. Wannan jaruma mai suna Madonna tana da kuɗi kimanin dala miliyan 50. Tana da ƙani mai suna Anthony wanda ke zaune a wani guri wanda ba shi da yanda zai yi. Yana faɗin cewa iya da 'yar uwa mai kuɗi, mai hali, mai yadda, amma ba a taimaka masa. Shi ya ce ya kwammace rayuwarsa ma gwara ma ya mutu domin ba a taimaka masa. Jarumi na ɗaya kuma shine Jackie Chan. Wannan jarumi mai suna Jackie Chan yana da kuɗi kimanin dala miliyan 400. Yana da yarinya mai suna Eda, amma wannan yarinyar ta yi bidiyo ta ɗora a social media tana cewa tana ƙasan gada ɗan take kwana. To masu kallo, kun dai ji, iya da ya ba ta da wajen kwana. Shin me ra'ayin ku masu kallo?